Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci.
To, kaga gidan kaca-kaca. Ita ta tafi unguwar ta ƙidawa da wuri, shi kuma almajirin nata ma izo yi aikin saboda ya san ba ta nan, ya ƙi zuwa yi mata aikin. Gida kaca-kaca. He kayan magana ce makota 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 makota. A a a a a, wa alaikum salamu. Lafiya kalau, lafiya lau, lafiya lau. Jamila, ya na ganki a gida haka? Me isa biki turo, me yasa biki bugo waya an zo an tafi ki a mota ba?
Baba, na ga ina da kuɗin mota ne shi isa.
Hanyar ba ta da kyau, biki san in gidan sun yawa ba ne? Gashi mahaifiyar taki ba ta nan, sai ki shiga ciki ki shirya ki zo ki wanka. Ko?
Baba, da akwai ruwa?
Eh to, ki shiga dai kan ba ruwan nan, amma akwai almajirin da ya zo ya ebo muku yanzu.
To.
Yawa.
Ba komai ne yasa na ce muku yau idan mun zauna zan muku magana ba, akan nasiha ne saboda yanayin rayuwa. Kun ga abubuwan da suke faruwa a cikin wannan gari namu, ga kuma yadda duniya ta kuma taɓarɓarewa ta lalace. Dolen dole sai mun koma ga Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala 100% domin samun abubuwan da ya kamata na rahamar Ubangiji. Amma sai ka zo duniya a banza, ka koma a banza. Kai da arne mai maraba, shi ma ya zo a banza kuma a banza. Marabar ku kawai kai ka ji kalmar la ilaha illallah Muhammadu
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara annabi da
Iyayenku sun kawo ku wajena ba don kuma ba sai don me ku samu addini wanda in kun koma wajen Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala za ku tsira da shi ranar gobe kiyama. Kuma su ma idan an tambaya shin wace irin tarbiyya suka baku, za su yi bayani akan daga tun lokacin da aka ce sun haife ku kun zo cikin duniya wace iriyar tarbiyya suka baku. Dan Allah dan annaba, abin da nake so a gare ku kuma yi da hankali wajen karatunku da kuma sanin abubuwa na rayuwa wanda ya kamata. Abin da bai cancanta bai kamata ku dinga haƙuri da shi. Rayuwar duniya yar haƙuri ce, ƙudusin fana'un ce, kuma abin cikin ta haka shi ma ƙudusin fana'u ne.
Allahu akbar.
Mu kasance masu haƙuri da juna.
Gaskiya ne malam.
Allah ya ƙara ma lafiya malam.
Salatin annabi 10.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Istighfari 11 da halala 10. Allah ka ɗaukaka mu, ka yafe mana zunubanmu.
Amin.
Allah ka shirya al'ummar musulmi.
Amin.
Allah ka jigan iyayenmu da kakanninmu, ka gafarta musu, ka rahamance su, ka buɗaɗa musu kabarin su, ka haskaka musu, ka sa musu ni'ima a ciki. Ya Allah, mu ma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
A ƙara salatin annabi 11. Allah ka shirya mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirya mu, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, Allah ka ƙasƙanta kafirci da kafirai. Rabbana atina fid dunya
Amin malam.
Amin.
Fatiha.
Fatiha.
Za ku iya tafiya, kai kuma ka dakata zai magana da kai. Yau za ku iya tafiya ku kuma.
Mu tafi?
Ne za ku iya
Yau malam gani.
Yawwa ɗan Adodo, abin da nake so da kai, duba da yanayin mahaifinka mutumin arziki ne, kuma mutumina ne, aminina ne tun muna yara. Ana kawo mun maganganu akan ka cewa kana bin mata, to amma ban yarda da hakan ba saboda na san mahaifinka mutumin arziki ne, ba zai ma tarbiya akan wannan ba.
Ina so kada ka ɗau abin da ɗana yake yi, wato Duku. Yanzu kaga Duku ya bar ƙauyen nan, ba ma yana, ba a san inda ya ba, amma an kawo min labari wai an gan shi idonsa a kumbure. Amma yanzu abin da nake so da kai, da Allah ka nutsu, ka san me kake, ka dage a cikin makarantar da karatu dan Allah da Annabi. Duba da ka ga alƙawarin yau mahaifinka nace idan akwai 70 sai ka haddace ba 60 ba.
To shikenan malam.
Ba na son ka bani kunya idan mahaifinka.
Shikenan malam. In Allah ya yarda zan kula. In Allah ya yarda zan kula.
Yawwa, yawwa ɗan adodo, yawwa adodo na.
To bari in je ni.
To ka ci a kawo min kunun nan da Allah. A kawo min kunu.
To shikenan. To shikenan.
Yawwa, a sako ludayin dima kuma. Yawwa, yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai waye ne? Wa alaikum salam.
Ni ne nan uwar gida gidan mai gari daga ke ba wata idan da wata mata mutu.
A'a.
Bakar da Musa ko kin mutu kin fi ƙarfin Allah sarki. Ke ranki daɗe.
Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan.
Uwar gida a gidan mai gari daga ke ba wata idan da wata mata mutu.
Tashi, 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 tashi. Me yake faruwa kuma yau a fada?
Ai mutumin yau a cikin kuɗi yake ranki daɗe.
Waye ba?
Mai gari yau a cikin kuɗi yake.
Da gaske?
Ai akwai wata akuya da aka samu ne yanzu nan ma kiran mawaci zan je domin sai da ita kwa za a yi.
Ai yasa in ke ƙaunar ka. Saboda ni ina jin daɗin ka, saboda kana kama munafunci ni kuma ina jin daɗi.
Ai ni na hannun daman ki ne ranki daɗe. Ai ke sake nake yi.
Saboda kai ka akwai daɗin kamun tsegumi. Menene kake leƙe?
Kin san halin mutumin nan ba na so ya zo ya samu a gidan nan ne.
Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka, ai baka da matsala. Wa kake tsoro? To bari ka jin faɗa maka. Ki je ya sarauta a can fada, ni kuma a nan cikin gida in so ne sarauta ta. Ai kwantar da hankalinka, kana da ni.
Kin san halin mutumin nan.
Kwantar da hankalinka.
Yanzu dai sauri nake ranki daɗe. Kin san halin mutumin nan ba na so ya zo ya samu a gidan nan.
Shikenan je ka. Je ka.
Ga an jima ranki daɗe.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai mai gari da kuɗi? Ai ko yau ko in bai ban wannan kuɗin ba wallahi tallahi sai dai ya kwana a bayi. Wallahi.
Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci, rayuwa ta yi zafi rana inuwa ta yi ƙuna. Abinda ka shuka shi ne za ka girba wata rana. Sakayyar Ubangiji gashi akan matar mai gari, tana sa shi wala, tana sa shi yayi kunci.
Ai jiya an maka ruwa.
To ya yi ta'adi a garin nan ko bai ba?
Gaskiya ya yi tadi sosai. Ya yi tadi.
To kai, ai mutanen nan namu ne ba sa jin magana. Nan fa na ce musu mutanen nan su haɗo abin da suka haɗa, in ya so ni sai in tattara ko ƙara ne sai in gina musu gidaje wayanda za su zauna in shekara 40 za su yi ko 50, ba abin da gidan nan zai ko tsatsa gidan nan ba zai ba.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
To amma kaga gashi nan yanzu sun zauna a gidajen da suke. Ɗan gidan nan na zamani na bulo da bulo da ake yi, da shi zan musu.
Wayo Allah na, wayo Allah hannuna.
To
Me ya faru?
Wayo Allah, wayo Allah hannuna.
me ya faru da hannun naka?
Ranka ya daɗe.
Eh.
Tun ranar da nake malam hannuna ya kumbura. Yake mun ciwo. Bacci ma bana iya ranka ya daɗe. Wayo.
To shi yanzu malam haka za mu yi da shi?
Wayo. Wayo Allah.
Wannan kana ganin aikin nan ba na malam ba ne?
Ai ranka ya daɗe, tun sanda aka dake ma na sani akwai matsala.
Wayo Allah. Hakimin tsan Abba Rabi ma na jini malam. Wayo Allah ranka ya daɗe.
To ka shafa ararraɓi?
Na shafa.
Sauran mu.
Wayo Allah.
Muna gaba gura goma za mu dawo.
Je ka taho min da malam.
Wayo Allah. Wayo Allah hannuna.
Dan na san aikin malam ne, je ka.
Malam ranka ya daɗe kallon da ya kumbura. Ranka ya daɗe.
Yanzu ka je gida ka zauna, ka je
Ranka ya daɗe.
Ka je gida ka zauna.
ka shafa ararraɓi.
Shikenan.
Sannu.
Ka samu kashin jaki ka mummulka.
Ranka ya daɗe har wajen
Sannu.
zan mulka ranka ya daɗe.
Je ka, je ka, je ka maza gida ka samu ka huta.
Shikenan.
Da fitsarin ƙartai.
Malam, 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 haka za mu yi da malam?
Ai ruwan nan da aka yi, ruwan nan da aka yi gama.
Eh.
Ka ga nan maƙocina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
A wani kalau?
Lafiya lau.
Ba ta nan ne?
Ba ta da nan ɗan malam. Ta bar gidan kaca-kaca, ba shara ba gyara ba komai, har yanzu ba ta dawo ba.
To, ta yi nisa kenan.
Eh, ta yi nisa, kai kuma ka zo da wuri ba ka zo da wuri ba. A ina ka je ka tsaya ne?
Wallahi ina makaranta ne, malam baya nan kuma ga yaron mayaron baya nan, shine na tsaya na ɗan kula da makarantar da ke kusan ni ne jagaba a makarantar in ba sa nan.
Allah sarki, eh gaskiya ne, ba za a bar makaranta ba kowa ba.
Shi yasa. Eh, a yi haƙuri dai, a yi haƙuri.
Yawwa, yawwa.
Yanzu to me ya kamata in yi a gidan?
To yanzu yarinyar gidan ta dawo daga makaranta.
To yanzu me zan yi dai?
Ruwa za ka ɗan samo za ta ɗan watsa.
Yarinya kuma?
Eh,
Daman akwai yarinya a gidan nan ni ban sani ba, duk jimawa ta a gidan nan?
akwai yarinya, akwai yarinya. A. Ko da yake yaro ne kai baka daɗe da zuwa gidan ba.
Ai ina tunanin cewar duk abin da na mallaka ba abin da na fi so kamar yarinyar.
To yanzu dai bari in je in ɗebo ruwan dai. Sai in kawo mata sai ta samu ta watsa ɗin dai ko?
Yawwa.
Yawwa, tunda ga rana dai na ga ban san ma daga inda take ba, duk ma daga inda take na san daga nesa take.
Ni ma na fi so ta ɗan watsa. Yawwa.
Bari a samu a ɗebo mata ruwan sai ta samu ta watsa ko?
Yawwa, na samo mata ta ɗan watsa.
Yawwa. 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 Bari.
Masarautar mai gari,